Wannan kuma hat. Bambancinsu nan hat, hat, nan kuma hate, hate. Wannan ƙarin E ɗin da aka samu a nan shine ya canza wannan A ɗin daga A ya koma A, shi yasa wannan kalmar ita ma furucinta hate. Idan muka duba wannan kalmar rat, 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 to daga lokacin da ita ma aka sami E a gaba ta koma rate. An gane? Haka wannan kalmar car, car, daga lokacin da aka samu E a gaban R ta koma care. Shi ma dai in muka duba za mu ga A ɗin nan ne, sakamakon R ne shi yasa kalmar da suke da irin wannan R ɗin a ƙarshe ya ake ji tana fita, amma dai in muka duba a madadin car nan kuma ya koma K, care. An gane? Haka wannan kalmar muka kalla mat, amma idan muka ɗauko wannan kalmar ita kuma ta nan gefen ta koma mate, mate. Me bambanci? Saboda ƙarin wannan E ɗin da ya zo a gaba, a gaban T ɗin nan. An gane? To haka kamar wannan kalmar misali far, far, ita ma far in muka duba za mu ga far ne, kamar car take. Ita ma daga lokacin da aka samu E a gaba shikenan ta tashi daga car ta koma care. An fahimta? Haka wannan kalmar in muka kalli wannan za mu ga can, can, an gane? Amma daga lokacin da aka samu wannan abin na gaba, wannan E ɗin da yake gaban N, ta tashi daga can ta koma can. An gane? Can, can, can. An gane? To wannan salon furucin kalmomin namu shi ya kamata a lura da shi. Nan muna da mad, nan kuma muna da made. Mad, hat, rat, car, mat, far, can. Amma nan gefen made, hate, rate, care, mate, fair, can. An fahimta? An fahimta? Misali bari mu fassara wannan kalmomin. Kalmar mad tana nufin mahaukaci. In za ka ce wani mahaukaci ne dai ka ce he is a mad, shi mahaukaci ne. In za ka ce shi ba mahaukaci ba ne ba kuma sai ya koma he is not, not korewa ne. In ka ce he is not, shi ba, he is not a mad, shi ba mahaukaci ba ne. To bambancin sentence na sama da wannan za a ga kawai bambancin a ɗin nan ne. An gane? Kalmar hat tana nufin hula, kalmar rat tana nufin ɓera, kalmar car mota mun sani, kalmar mat tabarma, kalmar far nisa, kalmar can iya yin wani abu. Misali da zan ce zan iya tafiya sai ya zama I can go, zan iya tafiya. In ina so in ce zan iya zuwa sai ya zama I can come, zan iya zuwa. An gane? To ita kuma wannan made kamar irin an ƙera wani abu, shi yasa muka duba jikin kwali sai muga an sa kamar wani abubuwa da kamfani sai muga an sa made in China, means a China aka haɗa shi. An gane? Hate tana nufin tsana. In misali ka ji an ce I hate you means na tsane ka. An gane? To rate kuma adadi ne. An gane? Rate tana nufin adadi. Sai care kula, care kula, mate aboki, fare kuɗin mota, sai cane bulala. An gane? To wannan shine a taƙaice abin da za mu yi magana a yau. An fahimta? A zauna a natsu a gane bambancin da yake tsakanin wancan salon kalmomin da salon wannan kalmomin.